Assalamu alaikum, sunana Fuad Umar, ina gaida dukkan ku da ke sauraron mu on Qibla FM. Wani wato short program ne, very short da mu yi shi, bai sau amma ya je kuma direct kan maganan da nake ji wasu suna yawan fada, musamman bayan sha'in Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi duk duniya da lakabin shi Dr. Tauhidi. In yi gama magana, in yi gama bayanat, na kan ji wasu kuma suna ba da takes, wasu ma ta kasa suke miko sakonsu. In ji wani lokaci in yi dariya, wani lokaci na ji in ƙyale, wani lokaci in ji kuma sai in fasa da dariya. Domin yanda wasu suke kallo lamarin abin wani lokaci yakan ban mamaki, wani lokaci kuma shi na gan kaman kai, shin abin da ake yin, in mutum baka da idanu, in baka da idanuwa ya kamata kana da kunnuwa guda biyu in ka yi sa'a, da wasu kunnin su ɗaya ne, wani idanun shi ɗaya ne, wani ma idanun ba zero bai da shi, eh, bai da wani. Amma in dai kana da kunnuwa guda biyu, idanuwa guda biyu, in ana yin wani abu kana auna, wato ka yi adalci yanda za ka yi analysis, yanda za ka yi magana game da abin, za ka yi adalci, za ka yi adalci. Amma akwai wasu mutane kuma wurinsu abin da ake kiran adalci shine ka goya bayan ra'ayin shi, wato ka zalunce wani ka bashi, ka doki gaskiyan wani ka bashi, ko ka doki gaskiyan wata ka bata. Wurin wannan irin wannan mutanen wurinsu ma'anan adalci kenan fawo. Isa da mutum ya ce maka ba kai adalci ba, kaka firgita, don da yawan mutanen nan ma'anan kalmar adalci shine ka goya bayansu. Ma'anan kalmar adalci shine ka zalunce wani ka ba su. Ma'anan adalci kenan, ba wani abu kuma ba ne. Yasa da wani ya muku wannan kalmar ku doki ku sa shara. In dai ka san ka yi adalci, kana yin adalci, to sa shara kawai ya huta. Amma wani she ya je neman wani mutane gaban biyu uku, wai su yi audio su tura maka su ce maka wai ba kai musu adalci ba, sai kai kuma ka firgita kana ga kamar yi, oh subhanallah, kariya suke yi, ƙarya ne. Za su buga maka games ne. Doki ka sa shara, doki ka sa shara. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, akwai wani tattauna wanda ya kan Qibla FM recently da shi da wasu almajiran ilimi. Wannan almajiran ilimin kamar su Sheikh Lamin kenan da sauransu. Sheikh Lamin in ya kira yana zuwa da wasu littattafai ya zo aje na tambaya. Wani lokaci Dr. Tauhidi ya mishi bayani ɗaya bayan ɗaya, ya bashi wato bayanat. Wani lokacin kuma ya ce ya duba wani references, ya so ya zo daga baya ya mishi bayanat yadda hankalin shi zai kwanta. She ya take note na wannan wato references. To akwai wasu na nan lokacin da Dr. Tauhidi ya ce ya take note, daga baya ya yi bayani kan wannan abin ko ya tabbatar maganan da aka faɗi yana wurin na kuma yanda aka fada maganan kuma haka aka rubuta. Lokacin da ya yi wannan magana shi kenan sai su yanke wannan ɓangare su ta yada su ce wai an zo an biya ma dakta karatu, wai bai sani ba kenan, tunda ya ce ya je ya duba maganan nan ya tabbatar sa'annan ya ba da wani pronouncement kai. Sai su doki wannan ɓangare wai an biya mishi karatu. Ni wannan abin ban gane ba, yana shige min duhu. Ban gane irin wani irin strategy kenan ba. Wannan ɓangare wurin shi zama kamar wani gold medal ne. Hey, an biya mashi karatu. Su ta magana suna turo mini audios kala-kala, wasu makira suke yi, an zo an biya karatu. Wa ka biya karatu?
Wai Dr. Tauhidi. Na ce ni ban ji inda aka biya mishi karatu ba. Sai dai cikin karatu, ko kai wane ne, ka kara ma wani fahimta, mai shi kuma kila ya kawo wani fahimtan da kai kuma za ka ci amfani. Amma ku yanke wani ɓangare ku ce an biya mishi karatu, wannan nan ban gan gaskiya cikin maganan ba. Ban gani ba. Ta wannan strategy da Dr. Tauhidi yake yi ya kara tabbatarwa kaman gwani ne cikin ilimi. Gwani ne, na ce muku gwani ne cikin ilimi, gwani ne, ya san ilimi, ya san yadda ake tafiyar da magana ilimi da ilimi. Ma'anar shi kenan, ya san wani anya ne wannan kuma ilimin zaman kansa ne. Yadda kake amsa tambaya yana nuna kai kana da ilimin, ka san ilimin ilimi, ko dai a'a, kai da an jefa maka magana abin da za ka buɗe ka faɗi kawai, ko ka verify ko baka verify ba, shi za ka fada. Yana cikin wannan abin fawo, yana ciki inda ake gane mutumin ilimi ne kuma ya nuna cikin ilimi ko karatarwa. Yana ciki. Zan ba ku wani misali, waɗanda kuka ce wai in kun ba doctor wani reference, littafi kaza, page kaza, in ya ce ya duba, sai kuka ce wai an biya musu karatu. Ba na magana kenan. Zan ba ku wani misali nan, ga wani misali. Yau in aka je kotu, alkali na zaune kan bench, ga alkalin zaune, sai ga wanda suka kawo kara, ga plaintiff, ga kuma defendant. An zo an sa gaban alkali, sai aka yi surutayya da yawa. Yan agu su tambayi alkalin question, yan dama su tambayi alkalin kuma question. Alkali yana take note, yana take note. A ƙarshen maganganun duka, sai ya duba lokaci ya yi, ya ce to, ya tura wannan magana rana kaza, lokaci kaza, ya zo ya ba da bayani kan tambayoyin da plaintiff da defendant nan suka yi, counsels su suka yi, attorneys su suka yi, ya zo ya ba da bayani kan shi. Ta wannan da alkali ya yi wannan magana, za ka tashi ka ci alkalin zuku ne, ko alkalin bai san ilimi abin ba, ko ka biya mishi karatu kenan, domin kai ka ba da wani reference, wanga kuma su ma da reference. Alkali sa rana, ya ce ya zo rana ya ba da pronouncement. Alkali nan gwani ne, yana cikin aikin shi ya tabbatar kamar abin da zai faɗi yana kan doka fawo, yana kan doka. Ba zai yi wani magana da gaggawa domin ya kwantar da mutum ɗaya ko biyu hankalinsu cikin kotun ba. Ba haka nan ba ne. Ya kamata ya make sure kamar da ya ba da pronouncement, in an kai maganan nan kotu na gaba, babban kotun da ke gaban shi, za ya gan kamar ya yi abin nan da hujja. In ba haka ba, shi alkalin da kanshi doka ya kama shi. Kun fahimci example nan? Shi alkalin da kanshi doka ya kama shi. A wannan misalin da na yi muku, wannan alkalin nan da ke cikin kotun da ake cewa in an bashi wani page ko wani reference ya yi bayani kai tsaye, ko ya verify abin ko bai authenticate abin ba, ya yi bayani kai tsaye, ana masawa. To wasu haka suke son Dr. Tauhidi ya yi. To Dr. Tauhidi kuma in ya ba da wani pronouncement da yake ba mai kyau ba ne, babban alkali nan da ke gaban shi, shine Allah, ya kamo shi. Ba ku gane ba? Nan cikin kotun wato na ɗan adam, alkalin nan babban da ke gabansu shine Supreme Court, shine sauransu. Shi yasa wannan alkali yake make sure kamar komai ya yi daidai, ya verify magana haka ne, ya authenticate maganan nan, sannan ya ba da pronouncement, sannan ya yi magana kai shi, domin akwai dokar gaban shi da ya fi shi bakin shi nan. Haka kuma Dr. Tauhidi akwai doka gaban shi, shi ne mai Kur'an da kuma magana ma'aiki. To akan haka ba kowane magana ne za ka zo ka bukace a bakin shi sai ya maka magana kai saye. Inda ya baka shi kai saye, to ya kila ya taba irin wannan bayani Don ya taba irin wannan bincike, ya gane irin wannan tambaya. Amma lokacin da ya kai mishi wani magana, ka ce wani ya ce, ko ka ce an ce cikin wani littafi kaza, ko an ce cikin littafi wance ta ce, she ce ya je ya duba ya zo ya yi maka bayani. To wannan lokacin nan ya nuna maka kaman shi nan yana aiki ne da hujja fa, dalilai. In ba hujja ba dalili bai magana. Ma'anan strategy kenan. Amma sai ka ga wasu, an biya mishi karatu, domin da aka tambaye shi ya ce wai ya je duba cikin pejin nan ya tabbatar magana yana wuri. Kai, Dr. Tauhidi mai hankali ne sosai kuma mai ilimi ne, yana da ilimin ilimi. Kun gane ma'ana maganan? Yana da ilimin ilimi. Domin ilimi akwai shi, na ce ilimin, kana da ilimin ilimi, akwai ilimin da yake ka je ka acquire wannan ilimin, ka karanta, ya shiga cikin kwakwalwanka, ya shiga cikin fahimtanka. To abu ɗaya kenan. Yanzu ilimin ilimin nan shi ne yanda za ka apply wannan knowledge nan, shi ma ilimi ne, shi ma ilimi ne. Idan za ka ga wani na yana da ilimi amma bai da ilimin ilimi, shi yasa bai san yadda zai apply wannan knowledge nan ba. Akwai su da yawa haka nan. Mace na da ilimi amma bai da ilimin ilimi, bai da ilimin ilimi. To shine matsalan nan. Shi yasa waɗanda suke turo wannan saƙon nan cewa kaman in wani ka tambaye Dr. Tauhidi magana, in ya ce wai ya duba cikin littafi ya tabbatar da maganan nan, sai ku ce ku kun biya mishi karatu. Ta kaka? Wannan ba biyan karatu kenan ba. Wannan ka gamu da gwani wanda bai yin abin shi kai kawai ya tashi kawai yi magana. Shi yasa ya ce maka ya duba abin ya tabbatar maganan yana ciki, kuma haka maganan yake, haka aka rubuta, haka kuma manzan Allah ya faɗi, aka kuma wato malaman da suka zo farko duka suka fahimce. Hey, Dr. Tauhidi, eh, gaskiya baban nan daktan Tauhidi ne gaskiya. Daktan Tauhidi ne. Daktan Tauhidi ne. Su Malam Misbah, an biya ma dakta karatu, an biya ma dakta karatu. Wani irin karatu? Eh, in ka ce kaman an zo an yi karatu, dakta yana da humble, yana da very very humble. Yana gaya maka ko kai wane ne karatu, akan faɗi wani abu da zaka ci amfani, kai kuma zaka ka faɗi wani kuma ci amfani. To adalci kenan. To in wani zai ce ya biya ma wani karatu ko ya daga kai, da shi Dr. Tauhidi ya kamata a ga yana yi haka, amma bai yi, bai yi haka nan. Sai ka kan ya remain very humble, bai yin wannan abin nan. To an biya karatu, an biya karatu. Wani misali ɗaya, an zo an ba da sunayen wasu, wani mutum, mutum ɗaya ne, sai aka ba da sunan shi kala-kala kamar biyar, kusan biyar. Sai shi dakta ya ce ya je ya yi bincike tabbatar kamar wannan mutum ɗayan nan shi ne suna guda-guda biyarin nan duka mutum ɗayan kenan, shi ne ya tabbatar ya zo yi bayani. Sai wasu suka ce wan biya mashi karatu, don ya kamata ya yarda mutum ɗaya ne, shi ne lakabin shi guda guda biyar ringa. Shi ma ce walla ba haka ake karatu ba. In ji Dr. Tauhidi, wace ka yi bincike ka tabbatar da maganan nan ƙarara. Amma wasu sun so ya yi magana wannan lokacin. To abin da ya sa yake da wuya ka yi ma Dr. Tauhidi tarko shi ne bai saurin magana kan abin da bai tabbatar ba, bai saurin magana kan shi. Sai ya je ya samu lokaci ya yi binciken abin, ya revisit maganan, ya tantance maganan, sannan ya yi magana kan shi. At least yadda na fahimce karatun shi kenan.
Inda zai baka bayanat kan wani tambaya da aka yi mishi ɗan ilimi, to bai magana nan gaya, bai yi. Kamar da kuka sani, duk duniya Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya, Qibla FM ba a kiran mu gaya, ba rubutu mu na gaya. Dr. Tauhidi kuma bai zuwa nan gaya, bai zuwa. Wani lokaci da Dr. Tauhidi ya ce zai bincike wani magana ya dawo yi bayani, sai wasu suka ta cewa kaman wai ai abin da aka bashi nan shine gaskiyan, ya ki karɓa ne, shi yasa ya ce za shi bincike ya dawo. Bayan dakta ya yi binciken kuma ya dawo, shi ya zo ya ba wanda ya tambaya na ruwan tauhidi, mai shi ya sha, mai shi ya yarda kaman yana kan kuskure wannan fahimtar shi nan, ya aje na shi nan Qibla FM aka yi, ya fahimce, ya ce ya yarda ya gane. Ashe wannan lokaci inda dakta ya gaggawan magana ya yarda da magana wannan mai shin ne, da wannan lokaci da dakta da mai shin duka sun biya gu. Ya salam, da sun biya hagu. Amma ce kiyaye ce a shi ba zai biya hagu ma, shi ya ja bincike. Da wannan ba cewa an biya maka karatu, ba kiran shi haka nan, ba a kiran shi haka nan. Gashi yanzu nan da muka hau kan Qibla FM muke wannan guntun magana, Malam Misbah ya kashe wayan shi, ya kashe waya. Me yasa ya kashe waya? Me yasa? Abin da yasa ya kashe waya, ya san zai samu kira ya fito ya zo ya kare kanshi, kuma ba zai ya ba. Gonan Fuadu Umar ba zai ya zo yi wannan magana ba. Amma ka bar shi ta kasa, kaka ya zo an biya karatu, an biya karatu, an biya karatu. Za mu kira shi kai saye, kai saye za mu kira shi. Kuna jin waya na kara, kuna ji, kuma kuna ji. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum, Mr. Fuad.
Malam Misbah, mun kira ka ne kai saye fo kan Qibla FM, domin nan ban son ka gudu, shi yasa na kira ka direct, duniyar su shaida. Duniyar su shaida. Kana ciki waɗanda kuke ta magana ta kasa, wai kana ji na sarai, kana ji na sarai, kana ji na sarai.
A wallahi ba ni jin ka sosai.
A'a, na ce kai.
Hello, kana ji na?
Muna jinka, muna jinka. Kai kana ciki waɗanda kuke ta kara ta kasa, wai an biya ma dakta karatu, domin ya ce ya je duba cikin littafi ya tabbatar maganan da ake yi game da wasu mutane yana ciki. Shakuna ta yada wai an biya mishi karatu.
Bari in sake kira, Mr. Fuad, ba ni ji wallahi, bari in sake kira.
Eh, guduwa ke ga, guduwa ke ga, da ranar saka ke ga ake sai wannan gudu, ta ba za a yi gudun ba. Ba za a yi gudun ba. Zan sallama kenan. Da zan sallama kenan, amma dai bari mu bashi wani mintuna kadan mu ji dalilin wannan maganganun da suke yi. Ina biya karatu wurin mutum ya ce zai verify, ya authenticate abu. Shi ana kiran wannan abin biya ma mutum karatu. Ana kira. To shi Malam Misbah, akwai wani tambayan da na mishi bayan ya dago da wannan magana wa ana biya karatu. Na mishi wani tambaya ɗaya, kuma tambayan nan kuma bai adalci kan tambayan ba, shi na sake mishi. Yanzu abin da nake gani ne, wai bari ya sake kira, kun ga minti ɗaya biyu bai kira ba. Zai je ya ji kan Qibla FM wani magana nake yi. E, zai je ji kan Qibla FM wani magana nake yi, sannan ya koma ya je nemi wani takalmin ƙarfe ya saka, sannan ya zo kira. Ana sa abin da zai yi. Ubangiji ya ba mu wannan ilimi, kuma ya san na fahimce shi. Zai je leka ne Qibla FM yanzu nan wani magana Fuad Umar ke yi. Sai ya gano, domin yadda ya shigo nan yana tsoron taka kaya. Isa bayan minti ɗaya biyu sai ya kira ya ce to yanzu networking shi ya gyaru. Fuad Umar, za ku buga mu wannan games. Na gaya muku In mutum ka zo Qibla FM kana magana, mu mun yi bincike mu, mun aje na gaba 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 na ilimi. Yasa da ka zo za ka yi wannan abin, she mu gwada maka inda za ka bi duka. Ba wani abu ba ne, ilimi ne, ilimi ne kawai. Ana shayi muku nan kan Qibla FM, wani ya kira tun bai yi magana ba, in gaya muku na sa abin da zai zo faɗi. Da na ba shi dama yi magana, she mai shi ya yi dariya, she ya fada kuma abin da na ce zai faɗi nan, she ya faɗi. Ba ni gidansu, ban san shi ba, ban san komin shi ba. Me yasa? Domin mun fahimce mutane ne, mun fahimce. Yasa da mun yi wannan abin nan, sai ka ga abin ya je daidai. Wata na tambaya na, wai ya nake gane wannan abin? In ce wani dai zo yi kaza, she zo yi. In ce wani ya yi kaza, she zo yi. Zan ba ku wani example, wani misali ɗaya. Mai shin yana sauraron mu yanzu nan kan Qibla FM, yana cikin masu sauraron Qibla FM yanzu yanzu nan. Mai shin kuma yana cikin ƙasar mu United States of America, yana cikin American. Ga abin da ya faru, shi shaida ne, kuma Allah Azza wa Jal shaida ne. Ya taba kira na, ya ce mini wai akwai wani malamin bokan da ya same shi. Wannan malamin bokan zai mishi wani abu. Na ce, kai, me zai yi maka? Wai akwai wata, wannan watan tana da takardan tafiya wanda ake bayarwa na America. Wannan takardan ana kiran shi green card. Green card takarda ne na tafiya, na izinin kuma zaman kasa. In an baka, kana da izini ka zauna cikin kasan kenan. Green card kenan, da shi ya kasan takardan. To wannan malamin bokan wai zai je kwashe, zai ƙwace wannan takardan nan annun wata domin kata sake zuwa American. Zai je ƙwace takardan. To wannan malamin boka shi ya gama wannan dan wanga da ke America. Sai na ce mishi, danwa, wai na wannan malamin nan barawo ne, zai yaudare ka. Ya ce a'a, ba barawo ba ne, wai wani mutumin Fulani ne, shi cikin daji yake, kuma kan sanda wani itace, kan cikin itace yake kwana, bai ma saukowa. In ka je wurin, an gaya mishi, wai za ka saya ne kasa kana magana da shi cikin itacen, ba a ganin shi, cikin itace ke. Na ce mishi karya ne, barawo ne, zai yaudare ka. Wai wani ya hada shi da wannan malamin bokan. Na ce ba ruwa na kowa ya hada ka da shi, barawo ne, zai yaudare ka. Ya ce ni ban san mutum ba, na ta ce mishi barawo, haka bai yi ba. Na ce maka barawo ne, ni Fuad Umar na ce barawo ne, ina sai kan bakana. Amma in ka ki, ku ci gaba. Sai ya je ya aika ma wannan malamin bokan kudade masu yawa wanda za a mishi wannan aiki. Ya ci gaba na yi, ya aika kuɗin, suka ci gaba za su yi abinsu. Ni na insist mishi barawo ne. Ku ji da kyau, muna nan muna nan, sai ya kira ya ce mini wanda ya hada shi da wannan malamin nan, malamin bokan, mai shi ya gaya mishi kaman wato an je an doki, ya je doki takardar nan rana kaza. Sai na ce mishi na rantsi da Allah azza wa jal karya ne, ina kan bakana. Wai zai bace ne ya bar wani kasa ya je wani kasa ya je doko takardar. Na ce karya ne, karya ne. Shi muna garama da shi. To a taƙaice shi malamin bokan wai ya tashi ya je ya doko takardan. Shi aka kira shi dan wanda ke America, aka gaya mishi an ji an sato takardan tafiyan bauyan Allah nan. Sai na ce mishi na rantsi da girman Allah azza wa jal karya ne. Sai ya ce wa menene hujja na? Na ce kai da ka ba da wannan kuɗi da yawa cikin kuɗin America dollars aka ja kai wannan abin, An gwada maka da idanunka, ka gan an ji an doko? Wai ba gaya mishi ba, ba bai gani ba. She na ce to, ina ne na kawo maka anyan da za mu kama wannan barayi. Ina da anyan da zan tabbatar maka kaman barayi ne, kuma zan gaya maka abin da za su faɗi bayan an kama su. Bayan an kama su, zan gaya maka abin da za su faɗi. Yana ji na. Na ce na farko, kira wannan malamin bokan, ka ce musu kaman kana son su gwada maka kan video, ga takardan na sun je sun kwaco sun kawo, ga shi nan, kana son ka gani. In ba ka yi wannan, wannan matan nan, neme wanda ke kusa da ita je duba takardar, ya tabbatar yana hannunta, ba ƙwace ba. To shi na ce mishi, in ka kira wannan malamin, ka gaya mishi kaman kai ka je ka binciko bauyan Allah nan, takardan da ya ce ya ja kwato yana hannunta, ba doki takardan ba, yana nan. In ka je ka mishi wannan magana, ya faɗi maka gaskiya. Amma in ya faɗi maka gaskiya, shi mai bokan ya maka wani sabon karya. Yana ji na, wani karya zai yi? Ya ce maka kaman kuskure ne, sun je sun doko wani takarda daban. She nake ce mishi, abin da ke cikin ne, bayan ka ga mishi ka tabbatar takardan ba sata ba, ya maka sabon karya. She yana tambaya na, wai me yasa na ce baban karya yake yi, ina da evidence. She na ce mishi to, common sense, kwakwalwanka ya aiki. Wannan takardan da aka ce an sato, ba sunan takardan green card ba, lakabin takardan nan ne green card. Lakabi ne, ba sunan takardan ne green card ba. To, da ya je kuma yana ta mai malamin bokan, ya gama malamin bokan, wani takarda ka doko? Shi ya ce wai green card. Shi na ce to kagan karya ne, takardar nan ba rubuta green card kai ba, ba sunan shi ne green card ba, ƙarya ne. Da ya gama bai bokan kamar takardar nan yana annu yariyan nan bauyan Allah, ba sata ba. She mu bokan ya ce mishi kaman matsalan da aka samu, kafin ya ga mishi matsalan, ni na gama wannan dan kamar ya ce maka kaman shi bai yi karatu ba, shi yasa bai san abin da aka rubuta kan takardan ba. Ya je dai ne doki wani takarda kawai cikin ɗakin matan ya kawo. Abin da zai faɗi maka kenan, je ka tambayi mai bokan. Na rantse da Allah azza wa jal, da ya kira mai bokan ya ce mi takardan bauyan Allah yana hannunta, ba sata ba. Sai ce kai kai kai, zai je ya duba da kyau. Da ya duba da kyau, sai ce mishi kaman ai ka san ni Fulanin daji ne, ban yi makaranta, ban yi school ba. Da na je takardun na da yawa, sai na doki ɗaya kawai na bar ɗakin na kawo. Wanda na dokin nan, kamar da na gama dan wannan, na ce na rantse da Allah, ya ce maka ya sato passport, passport ya doko. Sai ce wai shi matsala ne da je ya confuse, sai je doko passport ta instead of green card, domin ba bai san bambancin ba. Dan waye ta kira ne ce min ya rantse da girman Allah, na taimake shi ya gane wannan barayin ga. Duk abin da na faɗi mishi bokan yayi ya faɗi. Ya faɗi. Sai sannan Cable FM da na gaya muku wani ga inda yake tafiya, ga abin da yake so ya ji, ga abin da zai je faɗi. Ku sa ido ku kallo. Ku sa ido ku kallo. Gashi Malam Misbah ya bace. Ya bace. Me yasa ya bace? Me yasa? Gashi yanzu nan muna kiran shi. Muna kiran shi. Salamu alaikum. Salam.
Alaikas salam.
To, ka dawo, Malam Misbah. Sauran minti 5. Minti 5.
Fuad.
Kana cikin wanda kuke ta fitina na ta kasa, wai ku ka ko wai su wani almajirai cikin kungiyansu suna biya ma dakta karatu. Sun biya musu karatu. Eh? To, wannan cikin misali ka ce Sheikh Lamin ya biya ma dakta karatu. Malam Basit ya biya musu karatu. Na ce maka ba wani karatun da ake biya, kai ka ce wai an biya karatu. Na ce inda ka ce kaman ana karatu sai A fahimce wani abu a bakin juna da ka yi adalci. Amma sai ka ce su ke biya mishi karatu. Me aka biya ma dakta? Me aka biya mishi?
To, Mr. Fuad, abinda na ce maka tsakanin Sheikh Lamin da Dokta, ka ce min an ƙaru juna. Na ce maka an dai biya wa dokta karatu. Ka ce a mun sha tauhidi.
Na ce dakta ya baku ruwan tauhidi kun sha.
Ka ce ya ba mu ruwan tauhidi mun sha.
Wannan gaskiya.
Na ce a dama mu, na ce dama can mu mun kwankwaɗi tauhidin mu kafin ma mu san dakta. Amma dai yana karatu, kuma alhamdulillah ya zo Kibla FM, kuma Malam Lamin abin da ya ce babu, Malam Lamin ya tabbatar mishi akwai, ya kuma bashi muraji'u wajen littafi 11 ya je ya duba ya gani.
Ba ka ji da Malam Lamin ya kira dakta ya bincike ya gaya mishi kurakuran da ke cikin maganar shi, Malam Lamin kuma ya amince ba, ba ka ji wurin ba?
Dakta ba audio bane ya fara kawowa?
A'a, ya kawo ya ce ya binciken karatun kuma maganar da ya faɗi nan.
Ba audio bane ya fara sawa.
Na ce maka banda audio ya kawo bayana cikin littafin da ya je bincike.
Na ce maka, ce min audio ne ya fara kawo.
Ya kawo audio cikin hujjojinsa, amma ya karanto littafi.
Wanda aka ba littafi sama da 11 sai ya kawo audio.
A'a, ba audio kawai fa, a'a, mu mishi adalci. Ba audio kawai.
A'a. Wani balarabe.
A'a, in za ka yi adalci.
Wani balarabe wai shi ne an sa.
A'a, in za ka yi adalci ba audio kawai kawo ba. Ya kawo maganar littattafan kuma ya karanta ya fahimtar da Malam Lamin, Malam Lamin kuma ya gamsu.
Tsaya, ba audio ya fara kawowa ba.
Ba ka son kai ma dakta adalci. Ba ka son kai mishi adalci.
Wai sai ka ce mai ya kawo audio.
Na baka amsa, na ce audio na cikin hujjojin. Abin da na faɗi maka kenan. Kai kuma kana son baka son ka yadda kamar ya zo da littafin ya yi bincike littattafan.
Sai ya kawo wani littafi.
Littattafai.
Littafin da ya kawo.
Gyara maganan ka, littattafai.
Bayan shekara tsaya, tsaya.
A'a, gyara magana, ba littafi ba, littattafai. A littafi ɗaya ne, littattafai.
To ni dai ɗaya na ji ya kawo.
To bismillah.
Ni ɗaya na ji ya kawo.
Muna ji.
Yawwa. Littafin da ya kawo, Sheikh Lamin ya ce mushi wannan littafi da ka kawo, ni fa cikin littattafan da na baka, akwai wanda mutumin da shekara ta 49. Haka ne ko?
Ina jin ka, ni ina jin ka.
Shi kuma bayan hijira, shi kuma wannan mutumin da littafin da ka kawo shekara 300 da wani abu tukunna aka haife shi. Wannan an haife shi shekara ta kusan 49 bayan hijira. Wancan kuma sai bayan shekara 300 da wani abu aka haife shi. Kuma littafi ƙwaya ɗaya ya kawo, shi kuma an ba shi kusan 11.
Duba.
Hello, Mr. Fuad.
Eh, ban so mu jajja maganan. Abin da ke ciki ne Malam Misbah yake adalci kan maganan kamar nan Cable FM an yi magana da Sheikh Lamin. Dakta karanto mishi ya ce ya fahimce. Ya Malam Misbah kuma ya zo na yin kamar duniya ba ji wannan ɓangare ba. Eh? Ya kake yin kamar duniya ba kai kawai ka ji ba, duniya an ji. Ya baka faɗin wannan? Aikon Allah.
To an ce sa wanda ya bada abu 11, littafi 11, da wanda ya bada audio guda ɗaya da littafi ɗaya, wa aka biya wa karatu?
Mun ni na kazu dai na yanzu ka yarda dai kaman ya zo ya yi bayani, Sheikh Lamin ya ce ya gamsu ya gane. Na ɗaya kenan. Amma jiya cikin WhatsApp group na Cable FM jiya da kake magana muke magana, me ka faɗi? Na ce maka kace ba abu ɗaya ko abu ɗaya da dakta ya kara ma Malam Jamil da Malam Abdulbasit. Na ce maka ta kaka za ka yi wannan magana, wannan magana ba adalci ciki, domin maganan da aka yi adadin hours da dakta ya yi da Malam Lamin da Malam Abdulbasit, in mun hada kusan nawa, kusan 10 hours. Shi ka ce ba abu ɗaya Da dakta ya kare su da shi na ilimi. Amma gashi yanzu nan ka yadda an kara ma Malam Jamil, Malam Lamin, Malam Lamin kuma ya ce ya gamsu. To me yasa kake gudu ka yadda? Kuma in adalci ne, 10 hours ka ce babu da ya kara musu na ilimi, alhali su ba su faɗi haka ba. Malam wato Misbah, wasu wai bangaranci ya yawa cikin wato magananka, wa kungiyanci ya yawa.
Ba wani kungiyanci, gaskiya nike faɗa.
An gaskiya ne, a 10 hours ya zaka ce kama abu da ya bai kara musu na ilimi ba?
A'a, ai ni na ce maka abin da ni ban san an ƙara mishi ba, amma in ya ka sani sai kai ka ce ga abin da aka ƙara mishi.
To ina kawo ka. A yanzu da zun ga kamar kada kan ka yarda kaman yayi Malam Jamil, Malam Lamin bayani, Sheikh Lamin kuma ya ce ya gamsu.
Ya kawo audio an buga na farko.
Ya kawo littattafai ya ce an gamsu, duniya kowa ji nan kan Kibla FM.
Na farko ya kawo audio an buga, kai da aka ba littafi 11.
A'a, kai yanzu nan ba da su ku ji Malam Misbah ya yarda wai ya tuna dakta ya ƙara bayani, ya kawo hujja inda Sheikh Lamin ya ce ya gamsu. To ya kuma ka sake bakinka yanzu ya kuma kana wani magana kuma daban, ka ce wai ya kake haka, Malam Misbah? Eh, gaskiya gashi nan. Duba abin da zan gaya maka ne, Malam Misbah.
To ni dai ba abin da na faɗa a ƙasa shi na faɗa maka.
Kana ji? Abin da nake so ne ka gane ne shine dakta ruwan tauhidi nan, kana ji, ba sayarwa ke sayarwa ba, kyauta ne. Karɓi naka ka sha, shine shawaran da nake baka. Ba ina yana sayarwa ne shi a ce kaman abin yana da tsada, yana da tsada, amma Dr. Tauhidi bai sayarwa, wato ruwan tauhidi na kyauta ne yake rabawa. Shi yasa me ke hana ka ka karɓi ka kuma ka sha? Eh.
A ai na dama na riga na sha kafin ya ba na ƙoshi ne.
A'a.
Iyaka na abudu wa iyaka nasta'in ne, na ƙoshi dama, ba wai sai tunda ana rabawa ni na riga na ƙoshi, me ya laifi dan ban karɓa ba?
A'a, kai ka gane wato wannan karatun a takarda, amma fahimtan karatun Dr. Tauhidi ya fahimtar da ku, kun gane a aikace. Amma yanzu kana resist, kagan wani ne ya saba da wani abinci na kauyen shi, kaga in aka kawo shi cikin birni da aiki ne o, kafin ya transit ya zo kan wannan abin, domin wannan abincin kauyen shi ana dafa shi danye janye yana ci, ka gani? To yanzu an zo da abin, an zo an ce maka gashi nan yanda manzon Allah ya zo da shi ya dafa, haka nan dakta ya ce zai ba ku ruwan ku sha. Menene abin ja yanzu? Ka karɓi ka sha kawai.
Wallahi an ba mu wani dafaffen.
Waye ba ku?
Ba sarrafaffe muka sha ba.
Waye ba ku?
Dama an ba mu wani dafaffe daga wajen malamanmu.
Waye ba ku?
Mun riga mun sha.
Waye ba ku?
Ni ɗalibi ne na Dr. Abdul Jabbar.
Yaushe baka ruwan tauhidi ka sha?
Da haka na riga na karɓi dafaffe yanda dakta ya dafa nashi, dama mu mun karɓi dafaffe wajen malaminmu.
A'a, yaushe ka karɓi ka sha?
Mun sha mun har bayarwa muke.
Yaushe ne ka karɓi ka sha kai?
Har bayarwa muke.
A'a, yaushe ne, yaushe ka karɓi ka sha hannun malamin ka?
Ah, to dakta ba yanzu ba a Kibla FM ba ne dakta yake ba da tauhidin?
A dakta fa yana bara ruwan tauhidi na ya jima o.
To ai shi yasa ni ma na tabbatar da sama da shekara 30 dama na karɓa na ni na sha na ƙoshi.
A'a, inda ka sha inda ka sha abin nan ne.
Ba kuma dafaffen da kake magana.
A'a, Na yarda kaman ruwan tauhidin nan yana nan tun zamanin manzan Allah, amma waɗanda suke serve ruwan nan, in ka samu ka sha, wani gadama gadama da kake yin nan baka yi. Inda ka sha ruwan tauhidi baka yi, ka gane?
To ban san ko na wani makaranta ba sunan shi tauhidi ba, sai na makarantar Dr. Idris ne sunan shi tauhidi. Idan an rubuta an ce in ba na makarantar Dr.
Abin da yasa
Idris ba ne su tauhidi, in ka sha na wani makaranta ba sunan shi kenan ba, to sai a gaya mana yanzu.
Eh, abin da yasa na yi wannan shakka, kai ne nan ga kan Kibla FM ka zo ka faɗi ba duniya Ka ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, an raba shi gida biyu. Manzon Allah da Allah suka raba bi. Kai ka kana ciki. To ya za ka irin wannan fahimta kuma ka ce wai ka sha ruwan tauhidi? Ina hankali zai doka wannan magana?
Ni ba ce maka ne ba manzon Allah da Allah suka raba biyu, da wannan lafazin ban faɗa ba.
To ya ka faɗi?
Yau ba haka na faɗa ba da wannan lafazin.
Ya ka faɗa? Eh, ya Eh, ya ka faɗa.
In kuma akwai wanda in kuma akwai odiyon da na faɗa da wannan lafazin, kawo ni.
A'a, ya ka faɗa. Ni dai na janye nawa, ya ka faɗa.
Yawwa, ni abin da na to yanzu ka yadda ba haka na faɗa ba tukunna?
Akwai mantuwa, kila ba haka bane, sai za ka tabbatar ya ka faɗi.
Ka janye ba haka na faɗa ba, ka zo gaya.
So, a'a, Wannan ce ka yi magana in bai kama da wannan ba, shi in ce to ba haka ka faɗi ba.
Ka faɗa abin da ban faɗa ba.
Faɗi mu gani mana.
Ni abin da na ce, iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu haka yake. Ga Allah ake bauta kuma shi ake neman taimakon shi, wannan haka yake.
Na'am.
Sai na ce maka kuma amma sa annabi Allah ya maka dan annabi ba yana nuna ka saƙa ka raba aikin ba ne, ka ba Allah ka ba annabi.
To magana guda guda da na faɗa kenan. Shi guda gudan kenan.
Shi ne ya faɗa a nastoshin Qur'ani.
Shi guda gudan kenan.
Shi yake haɗa sunan shi da na ma'aiki.
To kaga nan aka ce wai aka ce Iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in.
Wuri ɗaya.
Wai wannan lokacin nan kaka saya wurin nan, kaka kawo kowa ka sa wurin nan, Allah ne shi kadai. Manzo Allah ya fi kowane halitta, amma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wanda yayi baya fasaran shi ya ce wurin Allah ne yake neman taimako na allantaka, amma shekara maka, amma she ka kawo wani abu ya kara cikin me shi bai sha ruwan tauhidi ba.
Yanzu a cikin lafazin ma iyaka na abudu.
Na'am.
Ga Allah ake bauta. Gare ka Allah muke bauta, wa iyaka nasta'inu, gare ka Allah muke neman taimako.
Na'am.
Wannan haka yake. Haka yake ba mai ja.
Ta za ka ce, shi ta ka ce wai ka zo ka karɓi
neman taimako wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba kamar ka bar wajen Allah ne ka tafi wajen annabi, kamar yadda dokta yake cewa neman taimakon annabi shirka ne. To mu ba a haka muka fahimta ba.
To yanzu ina so in tambaye ka, tun da Dr. Tauhidi yake bayani game da addinin musulunci, yake tararraba ruwan tauhidi yake ba bayan Allah suna sha, bayanin da yake yi duka game da musulunci, ka taba ji wani abu ɗaya da ka karu ko baka taba ji ba? Abu ɗaya.
To ai ka san da yake ina sauraron dokta a karatuttukan shi, ba zan ce ban ji abin da na karu ba. In na ce haka ban yi adalci ba. Amma mafi yawa dai.
A to ka gani, ka kama kanka, ka kama kanka. To kai guda gudan kuma ka ce wai ba wani abu ɗaya da Sheikh Lamin da Sheikh Abdulbasit suka karu da shi, amma kai wannan shiri guda gudan kai ka karu.
Tauhidi ban karu ba.
A'a, yanzu kuma kun ji wai yanzu shi ya karu. Karatun nan da Dr. Tauhidi ya yi, wai shi Malam Misbah wai akwai inda ya karu, amma Sheikh Lamin da Sheikh Abdulbasit uba su karu ba. Magana.
Ko Mr. Fuad, ko shedan yake karatu sai ka karu.
A ka ni dai ban faɗi ko mana ka kama kanka.
Bare Malamin addini.
Ka kama kanka.
Ka ji abin da baka sani ba. Ko shedan yake karatu sai ka karu, bare malamin addini irin dokta.
Ya sunanka Mubarak, kawo ma Malam Misbah ruwan tauhidi mai sanyi ya sha. Malam Misbah, baka na kwalba ko dai cikin kaf, ya za a kawo maka ruwan? Dakta ya haiko maka ruwa, ya za a baka ruwan ka sha?
A ai na gode Mr. Fuad, tunda ka sha ka rage ka ba wani, ni na kushi wallahi.
A ruwan tauhidi nan kyauta ne, kyauta ne.
Ai ni ruwan tauhidi ni ma malami na ya bani har rarrabawa mutane ni.
To jiya ka yi wani magana, kai ka ce ruwan tauhidi ba ka kazance malaminka ba, ka ce cikin wato nonon da mamanka ta baka wurin ka sha tauhidin nan. Ka faɗi jiya, yau ka zo ka sake.
A ba ba tauhidi na sha Musulunci na sha daga nan.
Waɗanda suke cikin Me ka faɗi? A'a.
Musulunci ne wancan, ba
A'a, akwai audio sun fawo, akwai audio sun fawo,
A tsaya, ka a maganar musulunci muke.
Na ce maka akwai audio inda ka hada da batun tauhidi.
Na ce maka, na ce tsaya, tsaya, ba haka aka Ka zo gaya.
Ni na zo da audio sun. Na zo da audio sun na ka gani. Kuma abin da ya sa ba na son zo da irin wannan audio domin abin ya kamar na expose Malam Misbah. Amma ya dunga irin wannan abin, na zo da audio sun nan. Ka yi magana ka a'a no wurin nonon nan ka yi maganan tauhidi.
Ana maganar sahabbai musulunta suka yi, mu kuma an haife mu cikin musulunci.
Sai nake ce A'a,
In ka manta ban manta ba.
A'a, ka hada da batun tauhidi wuri. Kaka ce ba haka bane.
Tsaya.
Sai dai ka ce ka je ka sake ji.
Mu an haife mu cikin musulunci. Wasu kuma wanda suka musulunta, kaga musulunta suka yi, sai wani ya ce me bambancin wanda aka haifa cikin musulunci da
To A'a, daga baya magana ya zo za batun musulunci. Amma na kiya muku mun zo na zo in gwada muku inda Malam ba ya ce bai zancen tauhidi ba ko aka yi faɗi. To in na fara fito da audio nan, Malam Misbah kuma ya zafi ta kasa kaman na expose shi. Shi yasa ina son ka kwantar da hankalinka ka sake jin audio nan, domin kaka ja kafa na arin zuwan ka audio in na kawo kai zafi. Ka fahimce ni, Malam Misbah? Audio sun suna nan, ban goge ba. Kun ga yayi sanyi.
Ni dai ban san wannan magana da ka faɗa, ban san da ita ban san da ita ba, ban faɗe ta ba ma, ban faɗa ban ce maka tauhidi na sha ba.
Kun ga A'a, Kai.
Amma musulunci muke magana, ban san da ita ba.
Na ga maka Cable FM ba a zuwa gaya. Ka zo gaya. Ka zo gaya.
A Mr. Fuad, ka dai zo gaya.
A Ni ne ke ni ne Shi ni ne mai taken gaya ma mutane ba zuwa Cable FM gaya.
Kai ne gaya yau dai. Yau na jijjiga.
Ni ne taken nawa ne. Ba shigowa gaya.
To ai kai ma kana zuwa ba takalmin ƙarfe. Kai ma kana zuwa ba sa takalmin ƙarfe.
Ni ke Dukkan da kake magana take na kenan nan Cable FM, ba a zuwa gaya, ba shigowa gaya, ba kira gaya, ba rubutowa gaya, ba shigowa shan sa takalmin ƙarfe da hulan ƙarfe. Take na ne. Yasa ni ba zan zo gaya ba. Shi ta Malam Misbah, Malam Misbah ya gudu, ya gudu, ya gudu, ya gudu. Salamu alaikum.
Alaikum salam Mustapha, barka da aiki.
Barka ka dai Malam Misbah, na sake mishi wuta ya gudu. Muna jin ka.
To ai ina jin ka tare da shi Fuad, Allah ya saka ma da alheri.
Amin, amin.
To kai tsaye suna Ubaidillahi Buzu daga nan jihar Katsina, Najeriya.
A kama Katsina kake, shi ma ba Katsina ne. Ku yi Katsinanci mu ci. Muna jin ku.
Ai za ka ji Katsinanci cikin magana ta.
Na'am.
Ba Mustapha Fuad. Wannan tattaunawa da aka ɗauko, ka iya tuni in ka ɗauko ta daga farko, malam ya zo da shi, musamman Malam Dr. Idris Abdulaziz. Ai akwai ranakun da ya zo ya program da kanshi, akwai ranakun da ko bugo waya ne aka tattauna.
Gaskiya ne.
Yauwa, ka ga ranakun da ya program duk wani ana ba shi damar tattauna da shi a hidda fahimtar juna. Ranakun da kuma wasu suke program ya bugo waya, shi ana yi taunawa ne a fahimci juna kawai. Kuma abin da ke da akwai, Malam Musa Fuad, akwai wani abu na shubuha da wasu masu sunan malamai suke amfani da shi don su yaudari hankalin mabiya waɗanda ba su neman ilimi.
Shi ne me?
Yana kai Dr. Idris Abdulaziz da shi wannan bawan Allah Abdul Basit.
Na'am.
Kaga shi Abdul Basit ya zo ne ya kore, tun da ka iya tun duk tattaunawar da aka yi da shi wanda aka ɗauki tsawon lokaci. Shi Malam Abdul Basit ya zo ne ya kore abu ba da hujja ba, aka neme cewa shi ilimin addini dole sai da masu. Kana an kaɗa wannan da suka yi wata ce masahib raddi, shi ma haka tattauna da suka yi sai ya makale a wai wata ka'ida da ya kawo, sai ya ce ya rusa hadisi da ita. Ka'ida sai Malam Idris ya ce mai ai wannan ka'ida da ka kawo a cikin shi wannan hadisin babu ita. Kaga sai yake hukuma rigimar, a'a so yake a fahimci ka'ida da ya kawo shi a ilimin hadisi akwai ta ko babu. Sai shi in ka tana shi Malam Idris Abdul sai ya ce kamar Fuad, ka zo ka ɗauko aya ce ka fassara ta a mahallin da ba naka ba, sai in ce maka wannan aya ba ta magana kan abin da ka kaga ba babu aya bane ba, a'a abun babu shi a wurin ne.
Na'am.
Kamar yanzu muna maganar kamar misali wannan aya ce mai magana kan tauhidi misali, sai kai kuma sai ka zo kai kawo magana haji sai ka fassara ta, sai mu ce maka a'a wannan ayar Ba magana hajji take ba, magana tauhidi take. Kaga kenan ayar ba wai an ce babu ayar ba ne, a'a, abin da ka hidi ne babu a cikin ayar.
Na'am.
Kaga kenan waɗanda aka ɗora musu shubuha sai su ga a'a, kan ba a kawo musu hujja ba, a kawo hujja ba ne, ko kuma a'a, shi abin da aka rusa shi ne wasu su ɗauka bai rusu ba. Sana tattauna da suka yi da Malam Tahir, wannan Malam Tahir ɗin Shi'a, ai kaga sun tattauna akan Ammar bin Salima, wanda shi wanda yana daga cikin marwaitan wannan hadisi, wanda kaga shi Malam Tahir sai magana akwai kura akan shi. Amma Malam Tahir da ya karanta da kai sai ya karanta yaushe ne ake maganar ya samu kura wanda ba an san maganar shi bayan ya tsufa ne, ya zama dattijo, ma'ana yana mantuwa. Kaga kenan a bisa ilimi sadda ya kahin ya fara mantuwar ana an san maganar shi ko ba an sa? Ana ansa. Kuma wannan abin da Malam Idris ya tabbatar kenan. Amma ka iya tini shi Malam Tahir sai ya kafa hujja da kan ai ba a karɓa, kuma ga dalilin da yasa Bukhari bai amsa ba. Dan Bukhari bai amsa ba kuma ya ce ah to ai bai cika ka'idar Bukhari ba ne, amma ya cika ka'idar Muslim. Kuma a bisa ka'ida ta ilimi, Malam Fuad, ana karɓa kahin mantuwa ta zo maka. Shi yasa malamai suke bambance wane wannan magana tashi shin yayi ta kafin ya fara mantuwa ne ko yayi ta bayan mantuwa. Yanzu in za a yi mutum adalci, Malam Fuad, in kahin ka fara mantuwa a amshi maganar ka, ko bayan ka fara mantuwa a ƙi amsa magana ka, an maka adalci ko ba a maka ba?
Good point. Good point.
An maka adalci. Amma in aka ƙi amsa, wai da ka fara mantuwa yau, sai a ce da jiya da shekaran jiya kahin ka fara mantuwa magana ka ta jiya da shekaran jiya ita ma a rusa ta, ba a maka adalci ba.
Na'am.
Haka abun yake tabbata a ilimi. To wai sai shi akwai wani shafi da shi Malam Tahir din ya je ba da wani misali, kamar yanzu Malam Fuad, a ce maka wannan likita ne.
Na'am.
Wannan likita yana da taɓin hankali, za ka yi dai duba ka?
A'a.
Amma sai a ce maka wannan likitan yanzu yana da taɓin hankali, ba ka yi da ya tuɓa ka, amma kafin ya samu taɓin hankali likita ne, wa'ancan da ya duba ya ba su magani da suka warke, ba a yi nasara kansu ba.
Gaskiya ne.
Yau amma daga yanzu bai ƙara duba kuwa saboda bai da mi, shi ma bai da lahiya.
Kuma kuma ilimin da ilimin da ya ajiye kafin ya soma rashin lafiyar nan sun yi aiki.
Amma kafin ya fara kafin ya fara rashin lahiya, Yau an amfana da shi.
Gaskiya ne.
Kuma za a yanzu dan ya yanzu ya fara rashin lahiya sai a ce duk wa'ancan ayyukan da ya ba a karɓar su domin Allah. A bisa hankali ma kaɗai ma. To wallahi haka ya ba da wannan misalin, wai sai ya ce ai kamar likita ne, wanda ni wannan misalin kiyasi ne wanda ba a karɓar shi. Dole Malam Fuad, yanzu kamar kai yanzu misali, yanzu kai Fuad, Malam Fuad Umar.
Na'am.
Ai ka ga misalin, kana da hankali, ina da hankali, ni da kai ba malamai ba ne ba.
Na'am, gaskiya ne.
Amma muna bibiyan malamai, amma akwai bayanin da za ka yi mai hankali bai rusa shi.
Gaskiya ne.
Saboda hankali ya
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya ne wannan.
Zo ba zai rusa abin ba saboda abin ya tabbata. Kila ko ji kai wurin malami, ko ji ne wurin malami, ko kuma abin na ba da shi ne a bisa ni mai hankali ne. Ya karɓa a hankali ya tabbata kuma. Kaga kenan ba za a rusa shi don ni ba malami ba ne ba. Shi yasa su malamai suke wa ga ajibi zance ba mai zance ba. Domin gaskiya a raba ta ko wurin wanda ba musulmi ba ne ba.
Na'am, na'am, na'am.
To fa Umar in kai ma amma da yawa wa'anda shi ha suke yawa su sa da hankalin mutane.
Mun gode maka.
Kullum a kira.
Masha Allah. Mun gode maka dan Allah saka maka da alkhairi. Eh, wanda ya kira, Allah saka da alkhairi. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Saura muna minti gaban minti na 4 mu gama wannan short discussion. Malam Misbah, kun gani, ya ce wai ba amfanin da ya ci cikin karatu, daga baya ce shi ya ci amfanin karatu. Yasa ka faɗi magana left, ka warware shi right, ka faɗi shi right, ka zo left kuma ka warware magana. Abin nan I don't understand. Ban gane ba. Ga wani kira kuma na. Salamu alaikum. Na'am, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Mustapha.
Na'am dan wa, ya sunanka?
Da fatan an wuni lafiya. Shamsuddin.
Malam Shamsuddin, gaskiya ne. Fata alkhairi, alhamdulillah.
Wallahi ina maka fatan alkhairi.
Mun gode, mun gode.
Ina ma addu'a Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Da kai kuma, amin, amin, Amin.
Wannan ƙoƙari da kake. Gaskiya malam Fuadu, wannan kola da ya sauka Musba.
Eh, Malam Misbah.
Gaskiya akwai ɓangaranci da nuna ƙungiyanci a tare da shi. Saboda idan ba haka ba, ni na fahimci haka.
Ka fahimci haka ko?
Tun maganar shi da yake, shi da kanshi maganar shi tana warware ta baya, tana warware ta gaba, ta gaba tana warware ta baya.
Ka gan ko?
Ta ya za a yi waɗanda suka yi karatu, ai nan fage ne na ilimi ake yi. Magana ce ta ilimi. Ka kawo hujja. Shi malami in ya kawo hujja, zai kawo hujja ne wani zubin sai ya kawo ta. Da yake ka san malam, Allah ya madata Idris fahimtan abubuwa lokaci guda. Zai kawo abubuwa ya cakuɗa su sai ya ce suna cikin littafi kaza. Shi da malam da ya je ya ce mai suna cikin littafi kaza, ya je duba bai samu ba. Ya bincika sai ya ce to bai samu abun nan ba, amma ya haɗu da wata abu. Kura ta fito farauta sai ta haɗu da kwaɗo, ta ce ba ta wurin kai ba amma ba za ta bashi ba. To kaga sai ya haɗu da maganin da ya faɗa ma babu ita a cikin littafin. To da ya dawo ya ce to eh haka ne, ya janye wannan magana ba ta nan. Shi wanda ake maganan da shi ya gamsu cewa maganan nan ba ta nan ciki.
Exactly.
Wai shi yanzu kuma shi ne zai zo ya ce a ai ba haka ba. To shi wanda ya faɗa abun ya ce maganan nan babu ita.
An kara miki karatu kenan. An kara miki karatu.
Kaga an ƙara mai ilimi.
Haka ne.
Ilimi ya an ƙara mai. Da shi bai kawo littafi ba, ya ce gashi nan, ya ce dai a je a duba. Kuma da ya ba malam aiki ya je duba bai samu wannan magana ba. Saboda haka dan Allah in dai za mu yi addini na gaskiya, mu cire son zuciya ko ɓangaranci. Musulunci baya tare da wata ƙungiya ko ɓangaranci. Duk malamin da ya kawo magana ta addini ta gaskiya, ka ɗauka ka aiki da ita. Kar ka la'akari da wace yana da ƙungiya ko bai da ƙungiya, domin ƙungiya ba inda za a tambayi mutum ƙungiya a musulunci, a kabari babu shi. Ba inda za a ce ma kai wace ƙungiya kai, wannan wace ƙungiya. Wallahi wannan abu ne wanda Allah bai so kan mashi aya ba, ma anzalallahu biha min sultan. Mutane ne kawai suka kirkire shi, kuma saboda kuɗin da ake bayarwa ba ma kamar muna in za a gidan gwamnati ko gidan gwamna ko shugaban ƙasa, za a haɗe baki ɗaya, wancan ƙungiya ta zo da kabin nata, wancan ta zo, sai su haɗu. Lokacin ko za su haɗa kansu. Idan suka haɗa kansu, to idan sun fito shikenan, mabiya ku Amerika ku mahaukata. Ku da ba ku da karatun da za ku gane me suke manufansu, shikenan an haɗa ku haɗa tsakaninku. Amma can sun je sun haɗe baki ɗaya, ba ka tantancewa wannan wace ƙungiya ke wannan ƙungiya, a'a, gaba ɗayansu ai sun ce a matsayin musulmai a ba su kuɗi su raba a can, ku kuma a dawo nan sai ku ji an hau ku jahilai ya haɗa ku haɗa. Aba dan Allah al'umma mu sa hankali da basira a ciki. Duk abin da Allah ya ce a yi, manzon Allah ya karantar, wallahi ka bi kawai. Ko kwakwalwanka ta kai tunanin ma a gano me manufa ko bata kai ba, kawai ka bi. Shi da kanshi ya ce ya fas ya kawo ayan iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, amma da ya kawo wata magana sai ka ce kana maganan da ya faɗa fa haka ne, haka ya faɗa da bakin shi, amma saboda ya tabbatar da bakin shi ya ce a ya maimaita, ya ƙara maimaita still din haka. Ina Allah ya faɗi wannan magana? Aikin Allah, aikin Allah shi kaɗai yake yi, ba wani tare da shi. Ba shi ne Allah ya saukar da qul huwallahu ahad Allahu as-samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ba shi da tamka, ba shi da wani majibinci, bai da ɗa, bai da mata, bai da abokin tare a cikin komai nashi, shi kaɗai yake, la sharika la. To amma ina wallahi al'umma mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsaya mu fahimci meye manufan addini da yake karantarwa.
Gaskiya ne.
Kan mu sa guluwi guluwi a cikin addini. Shine ai manzon Allah ce kan ku sa guluwi, ku wuce gona da iri, ku kai ni inda Allah bai kai ni ba, kamar yadda Kiristoci suka kai Annabi Isa a matsayin ɗan Allah, wasu ma suka ce mai Allah ne. Ya ce kan ku yi haka. Faqulu Abdullahi wa rasulihi, ni bawan Allah ne, in za ku kira ku ce bawan Allah, manzon Allah. Iya girmamawa da Allah ya ma manzon Allah shine ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil haram, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi. Suna nan ayoyi da yawa inda Allah yake magana Bawan Allah, girmamawa ne ƙololo, amma yanzu Allah dai ya datar da mu, Allah kuma ya ƙara fahimtar da mu addini. Allah saka mana alkhairi. Mustafa, an kira sallah, zan je masallaci.
Mun gode, mun gode. Masha Allah, Malam Shamsuddin daga Kaduna State, Nigeria. To shikenan, mun dawo in Allah da yamman nan mu zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Cable FM. Until wani lokaci, sunana Fuad Umar, sunana Fuad Umar, ina ce muku salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.